Kamar yadda tana daga cikin illoli wanda suke haifarwa a cikin rayuwar matasa mata shine rage musu wata riga ta mutunci da addini da ɗabi'arsu ya samar musu da shi, wata alfarma wadda suke da ita, wani kambe da suke da shi na musamman na kunya da mutunci da kamun kai. Waɗannan kafafe sun zo suna fatali da su. Abin da da 'yar Bahaushe, 'yar Musulmi da ta taso a arewacin Najeriya ba za ta yi ba, yanzu saboda waɗannan wayoyin gashi nan sun cika mana duniya da wannan hoto da suke badawa. Yanzu nan yarinya kawai ta ci ta ƙoshi a gidansu, fanka ta kaɗa ta, tana ganin tana da waya, tana da data, tana da ring light, kawai sai ta kafe, ta kafa waƙa, ta dinga tiƙar rawa kawai ta ɗora a duniya. Ki rasa me take so ta cimma. Saboda me? Dama da kafar sada zumunta ta zo da shi. Yanzu nan kawai sai a tafi gidan kwalliya, a je a ɗau wanka, a ɗau ado, a cokala ɗauri, a wulƙila ido, a ɗauki hoto a ɗora, saboda kawai ana so a samu like da comment. Wannan wow wow shikenan ya burge ta. Kai kin haɗu, kai me kaga wata mai zafi. Ba haka suke rubuta musu ba? Haka suke rubuta musu. Ai kuna gani, duka muna gani, a buɗe ake yi ba a rufe ba. Kaga wata mai zafi, kai wace, shikenan ke kin gama. Kin zubar da kunyarki, kin zubar da alfarmarki, kin zubar da darajarki, kin zubar da mutuncinki cikin abin da ba za ki amfana da shi ba. Wallahi ko a duniyar amfanin da ake samu a wannan bai wuce garin banza da Hausawa suke cewa wai a farau farau ɗin wofi yake karewa ba. Ko wanda suka cika tukas tumbatsa a wannan rasar kunya a social media, abin da suke samu ɗin sai su baki tausayi. Ko kuna ganin a zahiri sun samu gagaruman al'amura, wata tare yanzu nan wannan iPhone 16 ɗin da ta fito, yadda aka ishi mutane a social media kamar ita ce kaɗai wani achievement da mutum zai cimma a cikin rayuwarsa ya zamo an kalle shi da kima a cikin al'umma. Kowace sai a nuna ta "Unboxing my iPhone 16, wow, so much", shi kenan. Haka suke yi su ishe mu da wow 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 a social media. Ta ina ta samo ta? Ya aka yi ta same ta? Me take so ta burge mutane da shi da wannan nuna cewa tana da wannan waya ta iPhone 16? Ba mu sani. Saboda rayuwar mu duk ta koma ba sa son abubuwa na more rayuwa ba ne ba. Amma mu gane ita mace bi ɗabi'a dama tana son ta burge, tana so ta yi abu a ga yayi kyau, a yabe ta. Shi yasa matan aure, idan ba Allah ya sa mace ta fahimci namiji ko ta gane wannan yana cikin watakila ba na mazan Hausawa ba, kullum muna cikin zumbura baki: na yi kitso bai ce ya yi kyau ba, na yi kwalliya bai ce ta yi kyau ba, na yi abinci bai ce ya yi daɗi ba, na yi kaza. Kuma ke kin san kin yi kyau ɗin, ke kin san abincin ya yi daɗi, amma so kike ki ji an me an yaba, an faɗa. To wannan ɗabi'ar mace ce. To san wannan ba da burgewa da kaza ɗin shine idan bai samu reno na addini da kulawa ta addini ba, sai a fitar da shi ta wata fuska. Wannan hanya ce ta shedan. Za ki zo ki saka, wataƙila in wannan ta kare kwalliyar ta, iya maharim ɗinta ne za su gani. To ina jin dama ai wanda zai yi ma kwalliyar mace mafi muhimmanci kuma mafi girma a gurinta shine wa? Miji. To shi ma wataƙila ba ta samu ya ce mata kin yi kyau ɗin ba. Wannan kuma ta zo ta ɗora, an zo ana ta ruwan comments da like da me, shedan sai ya ƙawata mata, sai ta ji a nan ta samu biyan buƙata, a nan ta samu abin da take so. Psychologically sai ta ji, eh, yanzu fa na yadda na yi kyau, eh, na yadda na iya, eh, na yadda na burge. To wannan sai ya zamanto khutuwati shaitan a gare ta, ta yi ta bi kafa ya kafa, wanda a hankali a hankali wannan sai ya zamanto ta rabu da kunyarta ta addini, ta rabu da mutuncinta da tarbiyyarta na musulmi Bahaushe wanda yake ɗan arewacin Najeriya, wanda ya tarbiyyantar da 'ya'yansa mata akan mutunci da kamewa. Bittali kuma sai watakila wanda Allah ya sa take da rabo na zamewa, sai kiga an zame an wasu hanyoyi na ɓatanci, na shiga alfasha da kaza da kaza. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana mutuncin.